Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji cewa sojojin ƙasar Mali sun kama 'yan ta'addan da suka kawo musu hari, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ka ji nasarar da sojojin ƙasar Mali ta samu a kan 'yan ta'addan da suka kawo mata hari, da kuma abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin, da kuma wannan sabuwar ƙungiyar da ƙasar Mali da Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar suka buɗe, wanda a yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji al'amuran da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wanda a yanzu haka mai sauraro sojojin ƙasar Mali sun yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda waɗanda suka kawo musu hari, wanda a yanzu haka wannan gagarumar nasarar da sojojin Mali suka samu suna ƙoƙari matuƙa. Haka zalika ana yabawa mutanen da suke kare ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna batu akan wannan sabuwar ƙungiyar da ƙasar Mali da Burkina Faso da Nijar suka buɗe tun bayan juyin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka ta cika shekara ɗaya da buɗe wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka an bayyana shugaban ƙasar Mali a matsayin shine jagoran ƙungiyar AES ɗin, wanda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara za ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
To Malin ma da kenan tana yi musu dikite, yanzu ita kan kanta ga cikin mawuyacin halin da ta shiga, an kai 'yan ta'adda suna kwaɗi da babban murya cewa wai wanga abu da suka yi a tsakiyar birnin Bamako kunnuwa ne jakkai na baya.
Tentative d'infiltration un peu complexe au niveau de l'école de gendarmerie ici. Et depuis les premières les forces, et à l'heure où je vous parle, depuis les premières heures, la situation est sous contrôle. Ma présence ici même, voilà, dans cet état-là, prouve comme quoi vraiment la situation est sous contrôle. Donc je voudrais en un premier lieu vraiment rassurer les populations maliennes de vaquer librement à leur affaire. La situation a été prise en compte par les forces armées maliennes. Les terroristes qui étaient infiltrés ont été neutralisés. Les ratissages continuent. Et les complices aussi, nous sommes en train de travailler vraiment pour récupérer les complices, pour vraiment contrôler la situation. C'est notre travail, nous sommes des professionnels. Je voudrais aussi demander à la population de fournir des informations. Je pense que l'appui a été vraiment très substantiel, permis de récupérer, voilà, les suspects qui étaient passés par là. Et donc les investigations sont en cours. On vient de voir, voilà, tous les terroristes qui ont été neutralisés ici. Le point est en train d'être fait, les évaluations vont être faites. Voilà. C'est demandé aux populations maliennes. Cette situation-là, elle est faite exprès. Que nous sommes tous des Maliens, que les gens ne travaillent pas, nous mettent dos à dos. Tu dis, il faut éviter les amalgames. Si une situation se parle comme ça, la première responsabilité sont les forces armées maliennes. Personne qui est interpellée, nous prenons ces personnes, nous la mettons à la situation de la gendarmerie pour les enquêtes. Je vais quand même demander aux uns aux autres vraiment d'éviter les amalgames. Parce que l'objectif de ces terroristes-là, c'est de nous mettre dos à dos et dire que voilà, essayer de stigmatiser les gens passés par là. Nous ne vraiment pas dans ça.
Et la menace a été circonscrite, elle a été circonscrite au niveau de l'école de gendarmerie ici. Les ratissages continuent, les ratissages continuent, les recherches continuent tout autour et puis voilà, dans d'autres coins. Nous allons continuer. Nous sommes des forces professionnelles, nous savons comment faire ce travail-là. Il y a beaucoup de renseignements qui ont été déjà recueillis et ça va nous permettre de faire des enquêtes très très approfondies et puis à renforcer et puis mettre la main vraiment sur des personnes voilà, très très suspectes. Le combat continue. Le combat continue. Avec on a là-haut le
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, watan 9 Septambar ya kwana 18 miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, marasa dalili ya hito yana ta soki burutsu da magunguna, an kai hari a Mali, ayi kaza, ayi kaza. To ai, in adili kake, in mai rahoton gaskiya kake, sai ka huɗu ko nawa an ka kashe kuma ko nawa an ka kama. Ga sunan dai mun gwada muku dai. Ai in mutumin kirki kake, in kuma kana da soyayya da Mali saboda kasancewa ta cikin ƙungiyar AES, in har da gaske na addu'ar da za ka yi, ai sai ka faɗa ma duniya cewa an kashe kaza, an kama kaza. Amma baka taɓa jin maras dalili ya ce ga adadin da an ka kama na 'yan uwar shi 'yan ta'adda, ga adadin da an ka kashe na 'yan uwar shi 'yan ta'adda, saboda dama wa'annan 'yan uwa ta yana. Ana fahimta, a cikin zuciya ta su yake so su yi galaba, amma a baki ne sai ya bayyanar da munafunci ga al'umma, ya nuna kamar yana goyon bayan Nijar ko Burkina ko Mali, yana tausaya musu, alhali a cikin zuciya ta ga abun da yake nuhi. To Allah ka ci gaba da ɗaga wannan ƙungiya ta AES. Jama'a musulmi, an kai hari a jiya 17 ga wata na 9 September a Mali. Ba wani mutum ɗai da ya sha daga cikin waɗanda sun ka kai hari. Ana fahimta, an kakkashe sarwa-sarwa, ga sunan kuna gani an kama su. Da haka babu wanda ya fita. Kan ma wani ya maka ƙarya ce an kai hari an tsere an yi kaza, ba wanda ya fita. An kashe wasu, an kame sarwan. Ana gane, saboda haka babu wanda ya isa ya hana ta'addanci a duniya in ba Allah ba, domin akwai gurɓatattun zuciyoyi suna nan suna yawo a cikin al'umma. Ana fahimta, amma su kuma al'umma za su ci gaba da yin addu'o'i da ɗaukan matakai na duk wanda ya kawo farmaki Allah ya durƙusar da shi, a kashe shi ko a kama shi. Ana fahimta, saboda haka wannan da abin nan sakamakon abin da ya faru kenan. Da haka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba da nasara ga wannan ƙungiya tamu ta AES ta wannan ainihin wato ƙasashe guda uku, Niger, Burkina, Mali. Domin wannan farmaki da aka kai, wato ba komi ne ba illa baƙin cikin Turawa da ƙungiyar nan ta AES kawai. Ita ko ƙungiyar AES da izinin Allah ta kahu, ba wanda ya isa ya kau da ita. Ta kahu, ta kahu, ta kahu da izinin Allah. Yau ɗin nan ma da sahe akwai wasu 'yan siyasa a nan cikin garin Tawa su yi gungu wuri guda suna cin abinci, suna ta ba da labaruka an kai hari a Mali an yi kaza, suna jin daɗi. Saboda ko Nijar an ka kawo hari, wallahi waɗannan gurɓatattun 'yan siyasa daɗi suke ji. Sai da suka ƙare soki burutsunsu, sai wanda an nan zamna tare da sai ce musu, ai wa'annan da sun ka kai hari ajalinsu na ya kire su, ya ce musu. Ya ce dan babu wanda ya sha daga cikinsu, dukkaninsu an kakkashe su kuma an kama su. Saboda haka kuma in ana yin haka ana kakkashewa, ta'addanci zai ƙare. Domin wata ran za a nemi wanda za su zauna a cikin daji a rasa su, duk an kashe su. Saboda haka ku bar murna.
To Allah ka ɗaga wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Niger, Allah ka tsare Burkina, Mali, duka Allah ka tsare mana su, Allah ka ɗaukakar da su duka waɗannan bayan Allah na waɗanda su yi imani da kai Allah, sun dogara gare ka Allah, sun mai da al'amuran su ga Allah, sun yarda Allah kai ne mai yi, sun yarda babu wanda ya isa ya in ba kai ba Allah. To Allah ka tsare mana wannan ƙungiya AES, Allah mun baka amanar wannan ƙungiya, Allah mun baka amanar wannan ƙungiya ta AES, Allah ka tsare mana waɗannan ƙungiyoyi namu, Allah ka kiyaye mana su daga makircin makirai turawan mulkin mallaka da munafukai azzalumai 'yan siyasa da karnan farauta su da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare sozawan Nijar, Allah ka ƙarfafar da su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Duk wanda ya tinkare mu da mummuna Allah ka durƙusar da shi, duk wanda ya kawo hari ga ƙasar Nijar Allah ka daidaitar da shi, Allah ka durƙusar da shi, Allah ka lugugutar da shi, Allah ka ɓatar da shi a bayan ƙasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Allah mun baka amana ƙasashen mu, Allah ka kana karbawa dare da rana, muna roƙonka Allah mu yi imani da kai, mu yarda da kai, mu yarda da cewa ka iya, ba wanda iya in ba kai ba, mu yarda da cewa zaka cece mu, Allah ka cece waɗannan ƙasashe na AES.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoton da ka saurara, musamman ma idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko Mali ko kuma Burkina Faso. Na san cewa za ka iya maganganu a kan wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka ake mata fatan alkhairi ta ci gaba da kafuwa, domin a yanzu haka ana cikin wani hali a cikin ƙasashen sakamakon wannan ƙungiya ta AES ya sa ƙasar ta dawo cikin saiti, wanda a yanzu haka ana fatan ko da yaushe ta ci gaba da saituwa. To mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.